Ya zama dole in haifi namiji, Jakadiya. Haihuwar Azumi a fadan nan tamfar ban haihu ba ne.
Kin ji abin da boka na Burtu ya faɗa. Sai kin samu.
Rabu da batun boka na Buruta. Malaman garin nan da bokaye duk sun kasa. Ya zama dole mu nemi mafita.
Sai dai idan wurin boka Maruta da ke fana ya zamu. Shi ne kat a cikin irin wannan harkai.
Banda boka Maruta. Lokacin da sarki ya dawo daga wajensa, ban san adadin tsinuwar da ya masa ba. Ba zan yi hulɗa da maƙiyin sarki ba. A shiga duniya, a nemi manya-manyan malamai da manya-manyan bokaye da suka shahara a duniya, a zo min da wanda ya fi kowanne.
An yi an gama ranki, za a yi kamar yadda kika ce.
Asabe?
Na'am ranki ya daɗe.
Yau shekarar mijinki 2 da mutuwa. Amma har yanzu ban ji kina maganar aure ba. Ko haka za ki zauna?
A'a ranki ya daɗe. Lokaci ne.
Lokaci. Lokaci ai jawo shi ake yi. Ya kamata ki matso da shi kusa.
To shi kenan ranki ya daɗe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kwanaki da kuka zo da Falmata nan gidan, na ga kamar hankalinsu ya zo ɗaya da Azumi. Idan kuwa haka ne, ina ganin za ki dawo da ita gidan nan. Domin ina so in mai da ita kamar yadda kike a wajena.
Shi kenan ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe, ni ma wannan abin yana ɓata min rai. Sakamakon barin Falmata da nake ita kaɗai a cikin gida. Amma na yi farin ciki da wannan magana da kika yi min ranki ya daɗe. Ma na san kin ba mu kulawa fiye da tunanina. Ba abin da zan ce miki ranki ya daɗe, sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci.
Kina da amana Asabe. Idan har 'yarki za ta kasance kamar ke, gaskiya na yi wa Azumi gata.
Na gode ranki ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Ya farare ranki shi daɗe.
Allah ya taimaki ranki shi daɗe. Allah ya taimaki ranki shi daɗe. Ranki shi daɗe, sarkin gida yana son iso.
Iso da shi.
Allah ya taimaki ranki shi daɗe.
Lallai in ka ji sarkin gida, to akwai wani abu mai ɗumi-ɗumi.
Ai sarkin gida akwai shi da shige-shige.
Allah ya taimake ki. Ɗaya tamkar huɗu.
Amin sarkin gida.
Allah ya taimake ki.
Da me ka zo kuma?
Ranki ya daɗe, ina neman afuwa kan faɗa abin da ya zo da ni ranki ya daɗe.
To faɗi mana abin da yake tafa da kai.
Ranki ya daɗe, mummunan labari na zo da shi ranki ya daɗe.
Asara aka yi?
A wurina asara ne, amma waziri ya ɗauke shi kamar ci gaba ne ranki ya daɗe.
Hanzarta gaya min menene?
Ranki ya daɗe, waziri ya ba mai martaba auren 'yarsa. Aure ko da zai samu ɗa namiji.
Aure? Lallai waziri ya rena ni. Ashe waziri shashasha ne? Yana ji yana gani zai ɗauko 'yarsa ya kawo ta cikin wahala?
Shi ka je sarkin gida. Ina neman ka da daddare.
Na bar ki lafiya.
Wa alaikum salam. Kin biyo labarin da aka kawo min ne?
Wani labari?
Kina nufin baki sani ba?
Ai na san labarurruka da yawa. Sai dai ban san wanda kake magana a kai ba.
An kawo min labarin an samu Ramatu matacciya a kan gadon baccinta.
Zai wuya ya zan babu hannuna a ciki. Duk wacce kai batun aurenta, ya kamata a same ta matacciya a gadon baccinta. Ko za a kashe ni ne nima?
Me yasa kika yi haka? Kina nufin za ki samu matsala ne in na auri wata? Ko kina nufin idan ta zo za ta zama ɗaya da ke?
Kai ka koya min haka.
Sha'awar in samu ɗa namiji.
Idan ka yi haƙuri, zan haifa maka ɗa namiji.
Ai ko macen ma in dai irin ki ce ta yi.
Ranki ya daɗe, na ji labarin an gano ba Larai ce ta saci wannan murjanin ba.
Ba ita ba ce kamar yadda kika zata ko?
To yanzu me aka bata?
Me kike so a bata? Ko a mayar mata da hannunta ne?
Hannunta ba zai taɓa komawa ba, amma ina so a bata diyya kuma a bata haƙuri.
Amma ke dai akwai sakarya.
Ba sakarci ba ne ranki ya daɗe. Kamata ya yi masu mulki su dinga yin amfani da abubuwa guda biyu, ƙarfi da kuma tunani, amma wannan masarautar da ƙarfi kawai take amfani.
Kashe ka ba zai sa na huce daga cin amanar da kai ma mahaifina ba. Zan kashe ka ne don ka je ka tarar da Dije. Ku sani ba ku ga mutuwar sarki ba.
Muna da yawa, ba ni kaɗai ba ne.
Su waye sauran?
Me za ki bani? Na gaya miki. Za ki raba ni tsakanina da mutuwa?
Za ka samu damar gyara kuskurenka, kuma zan wanke ka daga laifin cin amanar ƙasa.
Ba na buƙata. Ba na buƙata. Na gaya miki ne kawai domin ki sani. Ko na mutu, sarki ba zai tsira ba.
Ku ƙarasa masa.
Nan da zuwa.
Akwai matsala ranka ya daɗe.
Shi yasa kika kashe sarkin fada?
Har ka ji labari?
Ƙwarai kuwa. Me ya maki kika kashe shi, Gimbiya?
Na same shi ne da laifin yunkurin kashe sarki ta hanyar saka Dije tana sa masa guba a cikin maganinsa. To, a lokacin da ya zo daf da mutuwa, sai ya gaya min cewa ba shi kaɗai ba ne. Amma ya ki gaya min sauran da suke son ganin bayan sarki. Shi ya sa na ce bari in zo wurinka in faɗa maka. Ko kana da wanda kake zargi?
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, Gimbiya. Don haka bai kamata a yanke hukunci akan zargi ba. Yin hakan tamfar barin jaki ne ana dukan taiki. Don tana iya yiwuwa wanda ma gaba ɗaya ba a zargin shi kwata-kwata shi yake da hannu cikin wannan al'amari.
Hakan yake ranka ya daɗe.
Abin da nake so da ke, ki bar komai a hannuna. Zan sa a yi bincike cikin sirri kuma in Allah ya yarda zan gano ko wane ne. Sai dai abin da nake so da ke, ina so ki sa ido ƙwarai da gaske akan mai martaba don ganin hakan bata sake aukuwa a kansa ba.
Zan yi hakan ranka ya daɗe. Na baka lafiya.
Ya yi tasiri.
Zuwa wurin ɗan iya akan kowane al'amari bai taɓa zama mara tasiri ba. Ko da yake a yanzu ya ce bai san komai ba a kai. Na tabbata nan da wani lokaci zai sani. Duk abin da ɗan iya ya sa a gaba, to sai ya feɗe shi.
Gaskiya ne, Allah dai tona asirin maƙiyan sarki.
Amin.
Daga mai gida ɗan Maliki zuwa ga Gimbiya Azumi. Ya jikin mai martaba, Allah ya bashi lafiya. Na san abubuwa sun yi miki yawa, amma don amfanin kanki, ki zo ina neman ki.
Yana nema na? Me zai faɗa min?
Ranki ya daɗe, mai yiwuwa ya san wani abu game da tuggun da ake haɗawa mai martaba ne.
Shi kansa yana iya zama ɗaya daga cikin wanda suke shirya wannan tuggun, ko baya ciki kuma. Ba zai taɓa gaya min komai ba, ko da ya sani. Abin so ne a gunshi a kashe mai martaba. Ki sa a yi takarda a aika masa. A gaya masa cewa abubuwa sun min yawa kamar yadda ya yi tsammani.
Ranki ya daɗe, ba ina baki shawarar ki je ba ne, amma zuwan zai iya zama alkhairi.
Mai martaba ya gaya min da daɗewa cewa bai da makiyin da ya wuce
Mai gida Ɗan Maliki, ba abin da zai faru.
Da tuni ya sa an fille mishi kai. Wani alheri zan ji daga bakin makiyin sarki?
Haka ne ranki ya daɗe, amma a wannan halin da ake ciki na yunƙurin zaƙulo masu yunƙurin jawo mutuwar mai martaba, ina ganin duk wanda ya ce ki saurare shi don amfanin kanki, ya kamata ki saurare shi. Balle babban mutum mai girma kamar mai gida Ɗan Maliki.
Kar ki ƙara kiransa babban mutum a gabana.
Allah ya wuci zuciyar Gimbiya, ba zan ƙara ba.
Kamar yadda kuka sani ne, sarkin fada ya mutu. Kuma mutuwar sarkin fada babbar asara ce a gare mu. Amma duk da haka mutuwarsa ba ta canja mana shirinmu ba. Saboda sarki ya ci guba, kuma a sannu a sannu Wannan guba za ta ƙarasa shi. To kun ga sarkin fada mutuwarsa bai yi a banza ba.
Wannan gaskiya ne. Sai dai duk da shirinmu bai canza ba, amma an samu matsala. Saboda mun yi shirin kashe sarki, sarki zai yi mutuwa mai kama da mutuwar ajali. Amma a yanzu mutanen gari sun tabbatar da cewa akwai masu yunkurin kashe sarki. Don haka dole ido zai tsananta.
Amma ni na ganin wannan duk ba matsala ba ce ba. Domin ko koma gefe muka yi, muka naɗe ƙafanmu muka zira a sabgar ido, to sannan a hankali sarki fa zai mutu. Kuma hankalinmu ba zai tashi ba, ba za mu shiga cikin wata damuwa don ganin sa idon sarauniya ba.
Ina ga ai babu batun jira. Mu fa sabon sarki ina nan ina jiran kujera ne kawai, don haka mu gaggauta aiwatar da shirinmu kawai.
Yawwa, gaskiya ka zanna, gaskiya ka faɗa. Wannan shirin da aka yi gaba ɗaya fa al'amura fa sun riga sun bayyana. Kuma bayyana al'amarin ne fa ya sa fa sarkin fada aka kashe shi ya tafi. Idan muka yi shiru muka zira idanu, mu fa za mu bayyana. Kuma inda sarkin fada ya tafi nan za a tura mu. Kun ga sai mun kiyaye.
Haka ne.
To.
Yanzu dai ya kamata mu san cewa duk wani gaggawa da muke yi ya kau. Shirinmu kuma na zuwa muhallin sarki ba zai yiwu ba sakamakon tsaro ya tsananta. Shawarar da zan ba mu a nan ita ce, ya kamata mu gaggauta kawo bare a cikinmu don aiwatar da wannan aiki.
A'a, gaskiya ban goyi bayan wannan shawara da ka bayar ba. Saboda jawo wani bare zai iya jawo mana mummunan hatsari.
Kar ku damu. Akwai hanyar da za mu ja wani ba tare da an sani ba. Ku bar komai a hannuna.
Ye?
Yanzu haka zancen da nake muku, sarauniya ta tafi gidan ɗan Maliki kamar yadda muke buƙata.
Da kyau, da kyau, aikinmu na tafiya daidai.